Alhamdulillahi wa kafa wal aqibatu lil muttaqin. Allah muna roƙo don matsayin manzo Allah, Allah Ubangiji ya ɗauke mana wannan bala'i. Amma har yanzu ina ƙara jan hankalin al'umma gabaki ɗaya, zaman lafiya shine komai. Zaman lafiya shine komai. In ba zaman lafiya ba ibada. Ba ibada. To bayan ibada in ita ake yi, in ibadan ne ma aka damu da ita. To in fa ba ibadan nan, kun san abin da ma za ka ci babu. Ba lafiyan babu komai. Wal fitnatu ashaddu min al qatl, haka Allah ya ce. Fitina ashaddu min al qatl, ya fi tsanani da a kashe mutum. Domin kisa in an gama da mutum an kashe shi an wuce. Amma fitina baka isa ka zauna lafiya ba kuma baka mutu ba, kana ciki. Saboda haka ana neman tsari da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-fitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Ita fitina kwancacciyar aba ce wanda take bacci, duk wanda ya taso ta Allah ya tsine masa. To in mutum ya zamo daga cikin mal'uni, me amfaninsa? Ka zamo daga mal'uni na Allah, me amfanin mutum? Ya zamo ka ta da fitina ne kawai don a cutar da mutane. Allah ya kiyaye. Maganin fitinan nan, maganin fitinan nan, fitinan nan tuntuni an san za ta zo, domin duk hadisan manzo Allah ya nuna tashin ƙiyaman ba za ta zo ba sai ta zo da damuwa, damuwoyi kala-kala. Damuwan nan a dunƙule ba wai abu ne wanda za ka ce kaza ne kawai kaza ne, a'a, amma dai damuwa shine ya zamo ba ka raye, bala'in da za ka kai saboda kai da kanka za ka je ka ce laitani kuntu sahiba hazal kabari, ina ma ni ne a cikin wannan kabarin. To ai ka san kuwa abin da Hausa suke cewa abin da ya koro zomo ya faɗa wuta ya fi wutan zafi. To kusan fa bala'in haka yake. Ba ka da ba wani abu wanda za ka iya tsayawa ka ce abin gashi nan. Me maslaha na al'umma shine addu'a. Maslaha na al'umma shine addu'a. Addu'an nan in an riƙe ta, to za ta taimaki mutum, za ta taimaki iyalinka, za ta taimaki al'ummanka, za ta taimaki halitta. Addu'a, wannan addu'a, kamar yadda a dalilinka Allah yana kare, Allah zai kare mutum saboda tsayawansa a wajen Allah, in dai sun fahimci ma'amala tsakaninsa da Allah, amma baya hana mutuwa. Zai tsare shi tsakaninsa da Allah, za a ce an cire shi daga cikin bala'i. To haka ana cire zuriyansa, ko ana cire iyalinsa, ko a cire iyalinsa a sa wasu ma a cire su, ba za a taɓe su ba. Ana cirewa sama da haka. Duk ana yi kuma da mutum ɗaya. Walaula dafa'ullahi nasa ba'dhum li ba'dhin, shine wannan ai. Ba dan waɗansu al'umma suna tunkuɗe wa waɗansu ba, lafasadatil ardu, da ƙasan gabaki ɗaya ta wargaje gabaki ɗaya. To amma wasu ne suke tsayawa wasu a duniyancen ma, wasu ne suke tsayawa wasu. To idan ka tsaya ka yi aiki, to Allah zai kiyaye ka. To kaga misali, idan aka yawaita fa wajen a yi ƙoƙari Allah ya kiyaye mutanen, in aka yawaita kaga kai Allah ya kiyaye ka a can, Allah ya kiyaye a can, Allah ya kiyaye a can, Allah ya kiyaye dan wani. To wannan Alheri ne ga baki ɗaya. In an kasa samun haka, a yawaita. In an kasa samun haka, yanzu na ce gwamna ne shi kaɗai a ikon Allah da tsarinsa ya ce ya tsaida garin. Ai ya tsaya.